Sallallahu alaihi wasallam. Yace da muka je muka gaisa da ya Rasulullah, ka ji abin da ya faru. Ya Rasulullah, na tabbatar kai annabin Allah ne. Yace ya Rasulullah, yanzu aikin ka zan yi. Me kake so in yi? Annabi ya ce ka koma duk wanda ka gani yana neman mu ka kaɗe shi kar ya biyo ta inda muke. Yace an gama, amma ya Rasulullah ni kuma yana neman kama abu guda ɗaya. Yace me kake so? Yace kaman wata kyauta da bazan manta da ita ba. Manzo Allah sai ɗauki takarda sai ya ce masa to na baka kyautar, ka san sarkin Farisa Kisra? Yace eh, ina jin labarin shi amma bai sai in je kusa da shi ba. Yace to akwai wani kambe na zinari da yake sakawa akan shi. Kana da labarin wannan kamben? Yace ƙwarai ina da shi. Yace to wannan kamben na zinari da yake sawa kana baka kamben kyauta, shine kyautar da na maka. Yace ka bani kamben kan Kisra? Mutanen Makka yan ƙauye sun koro ka. Kisra da su ne super powers na duniya. Annabi ya ce ƙwarai na baka kuma za ka karɓa. Yace yaushe? Yace ban sani ba amma dai za a baka. Ya shiru. Yace ya Rasulullah za ka iya rubuta min? Yace ƙwarai a bani a rubuce. Manzo Allah ya ce sai na baka rubuta mashi. Dama ba sa rabu da takarda irin tasu ta lokacin ta fata. Kawai sai ya ɗauko takarda ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Laqad amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Suraqa ibn Malik an yulbasa taj Kisra wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Aka miƙa manzon Allah ya sigine shi aka bashi. Yace na nade kayana na taho. Yace wallahi na san abin zai faru don wannan na yadda annabin Allah ne. Ko kwanto bai, sai dai Allah ya ba da tsawon kwana. Daga nan da ya zo da ya haɗu da mutane, ya ina za ku je? Suka ce ai an ce ana tsammanin Muhammadu da Abubakar sun yi ta nan, shine za mu je neman. Sai ce ba ku da hankali, kun fi nisan kuɗi ne. Yace su na je nema duk area nan ba inda ban kara ɗaya ba ban haɗu da su ba. Sai a ce a to aikin banza, sai a juya. Daga nan babu wani kafirin da ya ƙara tsallaka wurin. Suraka ibn Malik ya tare su daga nan. Kun san wani abin da zai baku sha'awa? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Suraka yana nan ɓoye da takardar shi. Aka nada wa khalifa sai na Abubakar. Sai na Abubakar har ya gama khalifancin sai ya rasu, Suraka yana nan ɓoye da takardar shi. Tana nan a ci. An ce wannan fa sai ranar ta za ta zo. Aka nada wa khalifa sai aka nada Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar yana khalifa, a lokacin da aka yaki Farisa, Sayyidina Umar ya shirya runduna mai ƙarfi, shi da kansa ya ce zai jagoranci runduna, shi da kansa. Sayyidina Aliyu dan Abi Talib ya zo ya ce a ai ba za ka tafi ka jagoranci runduna kuma ka bar gwamnatin musulunci yadda ta yi faɗi ta yi ƙarfi ake da rigingimu da matsaloli ka sa wakilci ba. Ka tsaya ka tsara gwamnatin ya fi muhimmanci, ka sa wakili. Wannan shawara ta Sayyidina Aliyu sai Sayyidina Umar ya karɓe ta. Da ya karɓe ta sai ga wa zai sa komanda, sai ga wanda ya kamata ya sa komanda shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas shine kalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kawu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi magana akan musuluntarsa da abubuwan da suka faru. Muka ce waye musuluntar da shi? Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yana cikin ɗabaka ta biyu ta waɗanda suka musulunta. To sai aka tura shi, ya koje aka kara, kuma cikin ikon Allah Allah ya ba musulmai nasara. Aka wargaza gwamnatin Kisra ya gudu. Aka kamo ƴaƴansa mata, aka ɗebo ganima. Cikin ganimar da aka ɗebo har da wannan kamben na zinari da duniyar Larabawa bata taɓa ganin wani abu mai tsada mai kyansa ba. Daga nan Sa'ad bin Abi Waqqas bayan an kammala yaƙi aka tattaro ganima aka kawo wa Sayyidina Umar yana khalifa. A ciki har da me? Har da wannan kambe na zinari. Labarin wannan kambe na zinari sai da ya cika duniyar Larabawa gaba ɗaya. Suraka ibn Malik sai ji labarin cewa fa an je an yaƙi Farisa, an kuma samo ganima har da wannan taji Kisra, wannan kambe na Kisra har da shi aka zo. Yana jin wannan ya ce to lokaci yayi. Ya ɗauko takardar shi ya hau doki ya dando da gudu. Sai fada. Aka zo ya ce khalifa yake so ya gani. Khalifa ya ce ƙwarai. Ba ya ce khalifa da kansa. Aka ce shikenan bismillah.
Sai na Umar yana zaune a majalisa da manya-manyan sahabbai da suka saura, da sauran waɗanda aka halarci yaƙin Badar da sauran abubuwa duka suna wuri. Yana zuwa sai ya ce na zo in karɓi haƙƙina. Aka ce me haƙƙin ka? Ya ce taju Kisra, wannan kamben da Kisra. Sai aka tsaya ana kallon shi. Sai da Umar ya ce a baka taji Kisra? Waye baka? Ya ce annabi ya bani. Ya ce wani annabi? Ya ce annabi dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaushe ya baka? Ya ce daren da ya hijira daga Makka zuwa Madina. A ina kuka haɗu? Ya ce an wuce gidan Ummu Ma'bad, a nan muka haɗu da shi. Tun ranan ya baka? Ya ce tun ranan ya man kyautarsa. Aka ce kana da shaida? Ya ce wa yake magana shaida? A rubuce ya bani. Ina takardar take? Ya ce tana cikin aljihu, a ban izini in ciro ta. Aka ce an ba shi dama ya ciro takarda. Yana cirowa mika wa Sayyidina Umar. Wallahi Sayyidina Umar yana buɗe takardar, kamin ya karanta ya bashi da kuka. Tun kamin ya karanta. Sayyidina Umar ya fashe da kuka. Kun san dalili? Ya san rubutun Sayyidina Abubakar. Rubutun Sayyidina Abubakar da ya gani. Ya san rubutun Sayyidina Abubakar. Da ganin su rubutun Sayyidina Abubakar ya gane maganar tabbas haka take.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Sai na Umar ya karanta takarda a wannan lokaci. Ya ce wallahi wannan takardar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce a baka. Ya ce ku ɗauko ta ji Kisra ku sawa Kisra aka, ku sawa Suraka ibn Malik aka. Aka je aka ɗauko aka dora mashi aka yi shi. Wanda ya ƙara tabbatar mana da annabi mun wallahi annabin Allah ne. Shugaba zai gabatar mana da bayani a halin yanzu. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.